Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da mutum zai sarrafa maganinsa cikin sauƙi in Allah ya so ya amince. Yau insha Allahu zan yi magana ne akan wani nau'in kalar wani sanyi wanda yake hana haihuwa. Zan yi bayani akan alamominsa da kuma maganinsa, ma'ana yanda za a yi a magance matsalar insha Allah.
Insha Allahu kuma ba wai iyakar sanyi mai hana haihuwa kaɗai za mu yi magana a kansa ba. Za mu yi bayanan dalilan da yake sawa a kamu da matsalar infection. Za mu yi bayanan irin illolin da infection yake yi wa mata da maza. Sannan a ƙarshe za mu faɗi magunguna aƙalla kala 10 wanda suke iya kawar da matsalar infection insha Allahu. Sai mutum ya zaɓi wanda ya masa, wanda kuma zai iya haɗawa da kansa. In Allah ya so ya yarda. Bismillah. To insha Allah, shi dai ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa yana da alamomi da yawa da ake iya gane shi. Kaɗan daga cikin alamomin shine yana haddasa yawan ciwon mara mai tsanani a lokacin al'ada. Yana haddasa wa mace wato ƙuraje a gabanta. Yana haddasa warin gaba yayin da mace za su ibadar aure da mijinta, sai ya kasance a riƙa jin wari yana tashi daga jikinta. Ɗaya kenan daga cikin illolin wannan sanyi wanda yana iya hana mace haihuwa. Don haka zan yi bayanin wato illolin da yake yi wa mata da maza ma gabaki ɗaya. Sannan kuma cikin ikon Allah, in dai kuka biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo, zan yi bayani har yanda za a iya magance wannan matsala. Zan faɗi magunguna kala-kala, sai ka zaɓi wanda ya ma, wanda ya fi sauƙin haɗawa a wajenka ko a wajenki, sai ku haɗa. Ɗaya daga cikin illolin da wannan matsalar sanyi yake haddasawa a jikin mace ko namiji, yana sa rashin sha'awa, kuma yana sa ciwon mara mai tsanani, yana haifar da ƙurajen bakin mahaifa ko kuma ma ya toshe mahaifar baki ɗaya. Yana sa mace ta dinga yin jinin al'ada baƙi ƙirin kuma mai wari. Yana sanya farin ruwa mai wari ya dinga fita daga jikinta. Sannan kuma yana sa a riƙa jin wari mara daɗi yana fita daga jikinta. Yana sa jin zafi yayin saduwar aure. Yana rikita wa mace kwanakin al'adarta, ko su riƙa ƙaruwa ko kuma su riƙa raguwa. Yana sanya wa mace tusar gaba, ma'ana a ringa jin iska tana fita ta gabanta yayin da za ta zauna ko kuma yayin da ake kusantar aure da ita. Sannan yana sanya wa mace yawan ɓarin ciki, ta yadda da zaran ciki ya shiga ba zai daɗe ba sai ya lalace. Idan ma ya yi ƙarfi, yana iya hana mace haihuwa gabaki ɗaya. Wani infection ɗin alama ce ta zaman aljanu a jikin mace, musamman idan tana mafarkin namijin dare ko jarirai. Don haka wannan kaɗan kenan daga cikin Wato irin illolin da sanyi infection yake yi wa mata. Sannan yanzu zan yi bayani akan kaɗan daga cikin abubuwan da suke janyo wannan matsala. Na farko, wato akwai rashin sanya pant, wando kenan na ciki. Sannan wato akwai barin wato shi pant ɗin ya yi dauɗa sosai ba tare da an canja ba. Ana so in da hali kullum a canja sau ɗaya ko sau biyu, kuma a wanke wanda aka cire. Sannan daga cikin abubuwan da suke iya haddasa wannan matsala, saka pant wanda yake jiƙaƙƙe, ma'ana wanda yake bai bushe ba, ko kuma an je yin tsarki ya jiƙe, ba za a cire a canja wani ba. Sannan yawan tsarki da ruwan sanyi ma yana daga cikin abubuwan da suke haddasa shi. Sannan yawan tsarki da ruwan da zafinsa ya yi yawa shi ma yana haddasa infection. Sai rashin aski, sai kuma wasa da gaba da yawan cin ɗanyen albasa. Hakan yana daga cikin abubuwan da suke wato haddasa wa mata kamuwa da infection. Sai yin amfani da magungunan mata marasa inganci, haka kuma daɗewa a kan masai shadda. Wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilai da suke iya kawo cutar infection. Na ɗaya a cikin magungunan da suke iya kawar da matsalar infection, zan faɗi waɗannan magunguna ne aƙalla kala 10. Duk wanda ya maka ko ya miki, sai ku ɗauka ku haɗa ku gwada. In Allah ya so ya yarda, muna fatan a samu dacewa. Na farko shine a samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya, sai a tafasa. Idan ya huce, sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya. Wannan yana maganin infection kuma yana maganin buɗewar gaba ko kuma ƙaiƙayin gaba. Na biyu, a samu garafuni da sassaƙen sanya, sai a tafasa, sai mace ta dinga shan rabin kofi da safe, rabi da yamma. Yana fitar da dattin mara da kuma maganin fitar farin ruwa mai wari. Na uku, a samu furen tumfafiya, sai a shanya ya bushe, a daka, a dinga zubawa a cikin nono ana sha. Ko mace ko namiji, kowa zai iya yin amfani da wannan maganin domin kawar da matsalar infection ko kuma fitar farin ruwa. Na huɗu, a samu lalle da ganyen magarya da garafuni, a haɗa waje ɗaya, a dake, sannan a tafasa, a zuba farin miski a ciki. Idan ya ɗan huce, sai mace ta shiga ciki ta zauna tsawon kamar minti 10. Yin haka yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa da kuma ɗaɗewar gaba. Na biyar shine a samu kabewa a dafa ta. Bayan an dafa, sai a tsame daga cikin ruwa, a jajjaga ta, a burga ta, ma'ana kamar a markaɗa ta kenan. Sai kuma a zuba madara ko nono, sannan a sa zuma a sha. Wannan yana maganin Ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin sha'awa da kuma bushewar gaba da rashin kuma gamsuwa. Abu na shida, ana dafa zogale, idan ya dahu sai a murje shi ko a dama a tace, a yi lemon juice da shi. Yana maganin fitar farin ruwa mai wari da cushewar mara, kuma yana ƙara ni'ima mace ko namiji. Na bakwai, a samu garafuni da albabunaj a tafasa, a zuba man hulba a ciki, sai ta ɗan tsuguna, tururin ya dinga shigarta. Idan ya ɗan huce kuma sai ta shiga ciki ta zauna. Wannan zai magance mata ƙaiƙayi da ƙuraje, kuma yana sa matsewa. Abu na takwas, a samu farar albasa da kanumfari da citta da kuma iccen malmo da barkono, sai a haɗa su a dake, mace ta yi yaji da su, ta riƙa cin abinci da su. Yana saukar da ni'ima kuma yana magance duk matsalolin sanyi. Na tara, a samu man zaitun da man habbatu sauda da man tafarnuwa da man kanumfari, sai a haɗa su waje ɗaya, mace ta dinga shan cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Yana wanke dattin mara kuma yana samar da ni'ima a gare ta. Namiji ma zai iya yin amfani da wannan, insha Allahu zai tasiri ya kawar masa da infection kuma ya saukar masa da ni'ima. Abu na ƙarshe shine a samu ciyawar kashe rafi da wato saiwar zogale kenan, sai a haɗa waje ɗaya, a dinga jiƙa rabin ƙaramin cokali ana sha, sannan a dinga shan man zaitun cokali ɗaya kullum kafin a karya. Wannan yana maganin dattin mara, ya wanke dauɗar mahaifa. Wa'innan kaɗan kenan da irin gudunmuwar da zan bayar yau akan matsalar sanyi, infection, sanyin mara kenan. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.